Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban sabon labarinmu mai suna Komai da Lokacin Shi na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A bayan mun tsaya ne a inda ta ce, "Ina son ka." Gyaɗa mata kai ya sannan ya ce mata, "Idan kin amince zan aure ki." Kuma wannan duk tsarin bokanta ne, don haka ta ce mishi ka zo Katagum. Duk da yana jin shakkar zuwa, amma baya jin zai iya rabuwa da ita. Bayan ta bar ofishinsa ta nufi Bauchi don ta gama aikinta. Da ya dawo gida bai ɓoye wa ummin shi ba, ya gaya mata abin da yake so. Kallon shi ta yi sannan ta ce mishi, "Malik, ‘'yan uwan babanka ba sa so na saboda na ƙi barin su su yi wadata da dukiyarku. Sannan kuma ka ce ‘yarsu za ka ɗauko, anya babu wani abu a ƙasa?" Ƙanuwar shi mai suna Mahanur sai da ta kasa ɓoye ɓacin ranta. Ta ce mishi, "Yaya, mutanen da ba su ƙaunace mu ba, ta yaya za su baka ‘yarsu? Ga Nimra tana haukar son ka amma ka kasa fahimtar ta." Mahanur ita ce ke bin shi, sai kuwa sai Hajina, sannan Haisam shine autansu, suna matuƙar ƙaunar junansu. "Ina son ta kuma ba zan iya rabuwa da ita ba. Don Allah ku bar ni na aure ta." Sanin darajar rayuwa da soyayya ya sa Madam Aziza ta tafi nema wa ɗanta auren Zee. Duk da sun mata rashin mutunci ba ta damu ba, kawai tana gaya musu cewa ko kun so ni ko ku so ni ko ku ƙi ni, Malik ɗan uwansa naku ne. Sannan ban san me yasa Allah ya haɗa su ba, don haka ban isa na raba wannan tsakanin ba. Sosai jikinsu ya mugun sanyi, duk yadda suka so su yi amfani da hakan ta ƙi barin su. Ƙarshe ta fi zuba musu madarar kuɗi daga sadaki har kayan na gani ina so ta ce za a kawo musu. Duk da dangin mijinta ne amma haka suka ƙi tsaya mata, sai da ta kira ƙaninta Abdulrahman daga Kuwait ya zo ya amsa mata auren Malik. Kuma shi ne mahaifin Nimra da take masifar son Malik. An yi biki sosai a garin Abuja sannan suka kuma tattarawa zuwa Kuwait. Kasancewar dangin Madam Aziza attajirai ne domin suna da rijiyoyin haƙar man fetur a ƙasar. Suna da kamfanoni da yawa, wasu ma na Aziza da yaranta ne. Ga wasu kamfanonin ƙera zinare na Malik, sai kamfanin ƙera motar shi da yake Japan. Yana da masifar arziki wanda shi kanshi bai san yawan shi ba. Lokacin da suka isa aka yi bikin da walima a gurin Zee. A gurin Zee ta ga yadda Nimra take mata kallon tsana da tsangwama, ba ta kawo komai a ranta ba. Suna zaune Malik ya miƙe ya fita, tana ganin Nimra ta bi bayan shi ranta ta yi masifar ɓaci. Ba ta iya fahimtar me ake yi a gurin ba, amma ta ji a ranta dole ta kawar da Nimra wacce ta kira da aljana. Zee Malik baƙa ce doguwa mai jiki, tana da ɗan kyau ba laifi, amma ba ta da haƙuri akan abin da take so. Zaro wayarta ta yi ta tura saƙon wa ƙawarta, "Baby, kina ina ne?" Saƙo ƙawarta ta turo mata da cewa, "Ga ni a hanyar Caranci. Yauwa, ki ce wa malam ya rufe min bakin kowa. Zan kashe wata 'yar ƙaramar 'yar iska." A tsorace baby ta turo mata saƙo da cewa, "Zee, ba ki da hankali ne ko kin yi hauka ne?" "Eh, na haukace. Wallahi babu wata mai rabon Malik. Babu wata mai rabon Malik. Malik nawa ne ni ɗaya. Saboda haka, do what I said. Shikenan an gama insha Allah." Kashe wayar ta tana kallon lokacin har Malik ya dawo suka fita fili suna rawa. Ana watsa musu kuɗi, Nimra tana shigowa ta shiga watsa mishi kuɗi tare da shigewa jikin shi. Haka wani abu ya tokare ƙirjin Zee Malik zuwa wuyanta, kallon su take hawaye na cika eyes ɗinta. A hankali ta zare allurar da aka saka mata wadda zai riƙe mata mayafin da ke kanta. Ta jefa a bakinta, aiko ya tafi ya tsaya a maƙogwaronta. Ta shiga kakari, da sauri aka katse kiɗan da ake yi a gurin. Ganin jini na zuba ta bakinta babu wanda ya kawo saboda kishi ne. Cikin tashin hankali aka kira motar asibiti inda aka kai ta, a nan suka yi ta fama sannan aka ciro mata. Amarcin da basu yi ba kenan sai a gadon asibiti, haka Malik ya ta jinyar ta har na tsawon kwana 3. Aka sallame ta tana magana da komai. Sake kiran baby ta sannan tambaye ta ko an yi aikin. Baby ta tabbatar mata an yi aikin, don haka ko da suka dawo daga asibitin kwanan su 2 suka tattaro zuwa Naija. Ta kuma san Nimra za ta biyo su, bata san ajalinta za ta biyo ba. Ko da suka dawo Ta yi amarci mai mugun daɗi wanda har sai da aka tafi honeymoon. A can Malik ya tsara mata yadda za su yi rayuwarsu. Inda ya sa aka rufe mata bakin mahaifa bayan yi mata alƙawarin babu kishiya kuma ba zai taɓa neman haihuwa ba. Idan suna buƙata zai sanya a buɗe mata bakin mahaifarta. Watan su 2 da yin auren Nimra ta zo. Ta zo hutu gurin yayan babanta Madam Aziza. Kasancewar ita tana gurin Malik kuma suna Maitama ya sa kwananta 3 da zuwa ta shirya zuwa gidan Malik. Har za su tafi da Manur ta ce a'a, ita ba za ta je ba. Ita ba za ta ba, ta je kawai. Tana zuwa ta samu Malik baya gida sai Zee. Da haka bata iya sakewa da ita ba, musamman da ta ga irin kallon da take mata, shi yasa ta kasa zama. Ta ce, "Anti Zee, zan tafi, idan Malik ya zo ki gaya mishi na zo." Murmushi Zee Malik ta sannan ta ce mata, "Idan kina raye ba, idan kuma na bar ki a raye ba." Zee na gama faɗa haka ta juya ta yi sama abinta. Tsoro ya hana Nimra fita, kamar ta kira Manur. Sai kuma ta fasa, ta fita jikinta babu ƙwari. Tana shiga motar ta ta bar gidan dan dama ta san gari kusan rabin rayuwarta a nan ta yi shi. Kamar kar ta fita take ji domin tashin hankali mai cunkushe da tsoron Allah ya kama ta. Kiran layin Manu ta cikin kuka ta ce, "Don Allah ki ce wa ya Malik ina son shi. Ya kuma ji a ran shi zan kasance da shi har ƙar." Hitting motar aka yi, ta yi ta yi ta kama birki abin ya gagara. Don haka ta fashe da kuka, tana ci tana gani haka babbar motar ta bi ta kanta tare da cilla ta ƙasa daga babbar gada zuwa ƙasa. Ko da ta faɗo mutane da yawa sun razana. Dan daga haka suka shiga kai mata ɗauki da taimako. A hanyar asibiti ta ce ga garinku, da ƙyar aka samu wayarta inda aka kira Manur aka gaya mata ta yi hatsari. Abin tausayi haka suka ɗibo jiki har da Zee Malik suka zo asibitin, sun yi kukan mutuwar Nimra. Daga nan mahaifinta ya kira yayan shi ya ce a bar mishi gawarta, za su tafi da ita Kuwait. Duk da Malik baya cikin nutsuwar shi sai da ya zubta hawaye saboda rashin Nimra. Bai taɓa sanin zai yi kewarta ba sai da aka tafi da ita ƙasarsu, sannan ya yi kuka sosai. A nan kewar Nimra ta zo ta rungume shi tana kuka saboda ƙaunar da suke wa family ɗinsu. Tashi Zee Malik ta yi daga cikin taron mutane ta nufi kicin ɗin gidan, babu kowa, haka ta ɗauki hannunta ta ɗaura a saman gas. Bayan ta kunna bata ɗaga ba kuma bata fasa zub da ƙwalla ba. Shigowar Tita mai aikin gidan ta ganta a wannan mugun halin shine ta fita ta kira Malik. Ko da ya zo ya same ta hannunta ya jazir, fatar ta ja ruwa, gashi har ya fara tsatsagewa. Immediately aka yi rushing ɗinta zuwa asibitin da yake mallakin mahaifin Nimra. A nan suka mata treatment tare da bata magani. After few days an yi addu'o'i suka tattaro zuwa gida. A hankali Malik da Zee ɗin shi suke rayuwarsu tare da kulawa da junansu. Tsakanin Mahanur da Zee ba sa ga maciji ko da kuwa za su buge juna ne. Haka ya yi matuƙar tasiri a zuciyar Zee, don haka ta kai Mahanur gurin malaminta. Bayan wasu kwanaki magana ya sha bambam, sai gashi Mahanur ba ta iya koda kallon banza wa Zee. Shekara ɗaya da aurensu ya buɗe mata wani plaza a cikin garin Abuja, don haka lokacin da za a buɗe gurin, mutane da yawa maza da mata sun zo gurin. Ana gama buɗewa wata yarinya ta zo kusa da Malik ta ce mishi, "Sir Malik Aliyu mai nasara ko?" Basar da ita ya sana ya ce mata yes, cikin rawar ta ce mishi, "Please sir, selfie." Ta ɗauke su hoto, Zee na kallon su. Rantsa idanun da ta yi tare da buɗe su, juyawa ta yi ta bar gurin, wayar da ta ciro tare da kiran baby. "Hello baby, ruwan batiri nake so ki turo min da yaron da ya yi min aikin Nimran nan. Zai wanke min fuskar wata yarinya ne yanzu a mall ɗin Zee Malik." Katse kiran ta tare da shiga ban ɗaki ta naushi glass ɗin bayin sai da suka ji mata ciwo. Bayan wani lokaci ta ji wayar tana tsiwa. Ɗauka ta yi tare da cewa, "Baby ya iso ne?" Bata amsa ba, sannan ta ce mata, "Okay, bari na turo mishi hotonta. Dan ban bar gurin ba sai da na ɗauka." Bata ɓata lokaci ba ta ɗauka tare da tura mata, sannan ta ci gaba da kallon kanta a madubi. Hawaye na zubo mata. Zuwa wani lokaci baby ta kira ta sannan ta ce mata, "Ki fito, ki fito, gaye ya gama aikin shi." Da sauri ta fito daga banɗakin duk da jinin da yake ɗiga a hannunta. Sai ya tabbata inda ta ga cunkoson mutane. Ganin yarinyar ta ɗauki hoto da Malik ne ya sanya ta jan tsaki, sannan ta ja hannun mijinta. Kallon ta yi cikin tashin hankali ya ce mata, "Yanzu yarinyar ta ɗauke mu hoto fa. Amma duba ki gara an samu wanda ya lalata masa fuska. Wallahi da zan san waye mata hakan sai na maka shi a kotu." Cikin kuka ta faɗa jikin shi tare da rungume shi tana yarfe hannunta tare da nuna mishi hannu. Ko tambayar ta bai yi ba suka wuce asibiti. A can aka cire mata kwalaban hannunta.
Suna zaune ana saka mata bandeji kawai ta ga nurse ɗin tana satar kallon Malik. Shammatar Malik ta yi ta mari mata yadda sai da ta ɗago kanta a zafafe tare da ƙurawa juna ido. Cikin masifa ta fara magana, "Don ubanki mara mutunci, mijin nawa zaki zuba wa idanu, 'yar iska, don ubanki sai na kashe ki, sai na ga gatanki a garin Abuja." Sosai zai ta ƙirƙiro mishi tashin hankali wanda ya sanya dole ya biya kuɗi suka bar asibitin. Tun a mota ya fara mata faɗa, juyawa ta yi a zafafa ta zuba mishi jajayen idanunta. Ta ce mishi, "Wallahi matuƙar ka dage sai ka kula mace, ni ce zan ajalinta. Na rantse da Allah ba zan yi kafara ba." Daga haka ta juyawarta, abin tsoro ya bashi, na haka bai kuma mata magana ba. Bayan watanni suka tafi Katagum da zimmar za su yi kwanaki, na haka da Malik suka yi tafiyar. Ya tsayar da komai nashi, kasancewa akwai ƙaramin filin jirgin sama a garin Azare, a nan suka sauka. Daga nan suka wuce family house ɗinsu. Lokacin da suka isa gidan, da ƙanwar Zee suka fara haɗuwa, yarinya ƙarama 'yar shekara 12. Da gudu ta zo ta rungume Malik, kawai Zee ta fincike yarinyar ta maka ta da bango, sai da jini ya fito ta bakin yarinyar da hancinta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," abin da Malik ya iya furtawa kenan yana kallon Zee, wacce sam hakan bai dame ta ba, sai ma ƙara fidda idanu take waje. Cikin gidan ma'aikata suka shiga tare da gaya wa mahaifiyarta abin da Zee ta yi. Cikin tashin hankali mahaifiyarta ta fito. Ganin halin da Kubra take ciki ya burkita mata hankali, bakinta na rawa ta ce, "Zina, me kika aikata? Ƙanwarki ciki ɗaya kika mata irin duka? Za ki kashe ta, me ta yi miki?" "Mom, mijina ta rungume fa, ta yaya zan bar?" A sukwane ya rufe mata baki saboda ya fahimci tabbas za ta iya faɗar komai. Ɗaukar yarinyar mahaifiyarta ta kalli Zee ta ce mata, "Sabida namiji kika daki ƙanwarki ciki ɗaya. Wannan da kika aikata ya tabbatar min da za ki iya aikata komai saboda namiji. I'm so sorry, ki shirya, in dai namiji ne sai ya kai ki ya baro." Daga haka suka wuce da yarinyar asibiti. Sannan a hankali abin da Zee Malik ta aikata ya watsu a family mai nasara, aka yi matuƙar ɗaga hankalin 'yan uwanta da sauran mutanen. Ba a magana ba a gama da wannan labarin ba aka kira ta domin a yi mata faɗa har da Malik ɗin. Bayan babanta da sauran 'yan uwanshi sun gama mata faɗa, kawai ta miƙe za ta fita. Har ta isa bakin ƙofar koridon da ke faɗin kakarta a yayya, kawai ta ji ana hira a wani ɗaki. Lekawa ta yi ta ga yaran ƙannen babanta ne suke hira tare da yaba kyan Malik. Tana ji ɗaya a cikinsu ta ce, "Wallahi banda Anty Zee ta yi mana ƙarfen ƙafa, ai da na yi crushing guy ɗin nan, ga kuɗi ga kyau, uwa uba nasaba kan bala'i na mutu da." Jikinta har wani rawa yake. Rufe ƙofar ɗakin ta ta sami yarinyar da take wannan magana ta shaƙe wuyanta tare da ciro takalminta mai mugun tsayi ta shiga dukan fuskar yarinyar tare da gwada kanta da bango tana faɗin, "Wallahi sai na kashe duk wacce ta kuskura ta kalli mijina da sunan soyayya, sai na hallaka ta. Zan kashe ko ma wace ce, tunda na iya nakasa ƙanwata, babu shegiyar da za ta shigo rayuwar Zee Malik ba tare da na saka an kashe min 'yar iska ba. Ku kuma munafukai, sai na illata ku." Tana gamawa da yarinyar ta koma kan sauran 'yan matan, su ma ta shiga musu duka kamar za ta kashe su. Jin ihun su yasa aka zo aka balle ƙofar. Ganin yara cikin jini yasa Malik kifa mata mari sai da ta faɗa a ƙasa. "Kina hauka ne? Kashe su zaki?" Cikin kuka ta kalle tana faɗin, "Ina ya hauka, na haukace a kanka. Wallahi zan iya kashe duk wacce ta ce tana son ka. Dan Allah ka rufa min asiri, kar ka min kishiya. Ka zama nawa ni ɗaya, kar ka raba mana kai da wata mace." Ta faɗa cikin shashshekar kuka. Duk da laifin da ta aikata babba ne, bai hana mutane jin tausayin masifar da ya same ta ba. Amma banda mahaifinta, domin kuwa kallon ta ya cikin nutsuwa sannan ya ce mata, "In ce dai namiji kika zaɓa, ba dai akan namiji za ki iya aikata komai ba, to ki ji, na sallama wa Malik ke, kar ki kuskura ki kuma takowa gidan nan. Shi kan ba zan iya dakatar da shi ba saboda akwai haƙƙin mahaifin shi a cikin gidan. Amma ke na cire hannuna a kanki, ba na ƙaunar na kuma ganin ki. Je, komai da lokacinsa, wannan lokacin naki ne. Lokacinmu yana zuwa." Faɗawa jikin Malik tai tana kuka mai tsumar ruhi da gangar jiki tare da riƙe hannun Malik. Shi kanshi tausayi take bashi, don haka ya ja hannunta suka bar gidan baki ɗaya. Ko da suka dawo Abuja, ta jima tana cikin damuwa. Kishin Zee Malik ta kai ko ƙawarta Baby ba ta taɓa ganin Malik ba, amma za ta saka ta yi mata aiki akan Malik. Da ke ita Baby ba namiji ba ne a rayuwarta, shi yasa bata taɓa damuwa da son sanin mijin ƙawarta ba. Shekara ɗaya kacal amma Zee ta yi 'yan.
Ta yi ‘'yan aiki sun kai 15 saboda kawai kar su ga mata mijinta, ya sa take korar su. Ko kuma idan kika fito ba za ta bar Malik ya ganki ba, to kafin ki bar gidan sai ta miki mugun duka bayan ta watsa miki ruwan zafi a fuskar da ta kalli mijinta. Sannan ta yi wa 'yar aiki barazanar sai ta kashe ta har lahira. Haka suke barin gidan cikin tsoro da tashin hankali. Bayan wasu watanni suka fita ita da baby. Babbar damuwarta za ta duba mall ɗinta ne, daga nesa ta hango motar Malik, wanda aka saka Malik 444 a jikin lambar motar. Tsayawa suka yi ta fita, shiga ta yi gurin cin abincin ne ya haɗu gurin. A hankali ta nufi inda ake sayar da abincin ta yi odar su ba tare ta ji komai ba. Ta ɗauki abincin tare da haɗin komai ta saka aka juye mata a tiren. Tana zuwa ta samu daidai inda matar take, ta juye mata gabaki ɗaya a kanta. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.